To amma na ji daɗin zuwa. Lokacin da aka fara maganar Wiki Hausa, wanda suka shirya kuma suka zo ofis, sai na zama abin da ake cewa cynical. Sai ai mun yi wannan shekara 25 da ta wuce muka ƙirƙiro wannan abu, muka kira shi Kano Online, saboda a lokacin duk wani ƙwararre akan harshen Hausa, akan kaɗe-kaɗen Hausa, akan tarihin Hausa, to Bature. Hatta da bori bori wannan da ake yi kullum, wanda duniya za ta ɗauko ta ce ya ce kulkala, Bature ne, Bajamushe, Matthias Reynolds. Wannan fina-finan da muke ta kallo, muke ta kaza da kaza da kaza, ana cewa ai shashanci ne. To wanda ya fara zama ya nazarin su Bature ne, Brian Lakin. Hatta da tarihin Kanan da kake tutiya da shi, Balarabe, an rubuta shi da Larabci, amma ba wanda ya san da shi. Bature ne, Robert Palmer, Herbert Palmer, shi ya fito da shi ya ce gashi. Shi kansa jihadin da muke tutiya da shi, an yi jihadi, an yi jihadi, Bature ne ya zo ya gaya mana ga yadda aka yi jihadin nan. Duk wani abu namu na Bahaushe za ka ga Bature ne. Sai muka ce to bara mu haɗu mu ga ya za mu ƙwace lafazin mu, mu dawo da shi mu zama namu. To duk mu huɗu muka haɗu za mu yi wannan. Duk gaba ɗaya mu ɗan gujin laye ne. Sai muka kira kanmu The Four Dwarfs, da ni da Malam Ibrahim Ado gashi da Yusuf Adamu. Idan muka tsaya za ka ga mu ƴan gujin laye ne haka. Ka san gajeru dama mutsiyata akwai basira. Da Yusuf Adamu da kuma Salisu Dan Yaro. Akwai abokinmu Adamu wanda Allah ya masa rasuwa. Muka yi website lokacin ba wanda ya san wani abu shi website. Mu muka yi kanoonline.com. Aka saka, muka saka hoton The Four Dwarfs. Muka ce gashi mun buɗe, duk wani wanda yake da bayani ya zo ya kawo saboda a haɓaka Kano da Hausa. Bai faru? Mutane ba su damu ba. Salisu a America ke, ba America ne, America ke zo zauna, muka zauna muka tsara taswira na yadda za mu yi mapping ɗin Kano. An mu faɗi namu magana, our story, our history, our narrative da kanmu. Ina za mu je? Jami'a, wajen manya-manyan malamai. Muka je muka babba su, muka ce da Allah ku rubutu. Yau 25, shekara 25 ba su rubutu ba. Muka sai muka haƙura. Sai kowanne daga cikin ya bazama yana yin abin da shi ya ga ya dace. Yusuf Adamu na yi, ina yi, Ibrahim yana yi, haka muka yi ta. Saboda haka da aka zo aka ce za a yi Wiki Hausa da app din da ya don ga. To amma akwai bambanci tsakanin shekara 25 da kuma yau. Yanzu an samu hanyar sarrafa bayanai fiye da wancan lokacin. Wataƙila kuma kan mun yi azarbaɓi, saboda a 1999 na tabbata gaba ɗayan wurin nan yanzu ba su mutane biyar masu email ba. Wanda 1999 mutane biyar wanda suke da email, wani ma bai san kwamfuta ba. To saboda haka wannan I understand. Amma yanzu, whether we like it or not, technology has become a commodity. Wannan wayar da muke da ita, ita ce mukullin da za ta fitar da mu daga ƙangin duhun jahilci. To na muhimmanci. Idan ka ce wayar ba ta da muhimmanci a gurinka, in ka isa kai ka isa, kashe ta for 24 hours, ka kashe wayar kwana ɗaya, ka jiya za ka ji. Ta kai matsayin da yake yau ana masallaci ana sallama, limamin wayarsa zai ɗauka. Me yake dubawa? Wayarsa zai ɗauka yana danne danne. Kowa da kowa yana danne danne. Saboda haka we have to control. To tun da yake matasa yanzu kuma su suke jagoran abun. Abin da mu za mu yi shine mu tabbatar cewa mun ba su wato guidance, mun nuna musu yadda ya kamata a tattaro wayannan bayanan. To ana ta magana Hausa, ana ta magana Hausa. Saboda haka dole mu yi la'akari. Shin muna son duniya ta san Hausa harshen ko a rayuwar Hausawa? Akwai bambanci tsakanin biyu. Saboda haka kamata ya mu ce mun yi mapping out abin da muke so. Sannan akwai abin da kuma duk muka kauce masa. Kuma da na fara aka ɗauka ni mahaukaci ne. Na ce na yarda. Wannan shi na kira tun daga 1995, 1995 na fara. Na kira shi atomization of knowledge.
Kirawo Najeriya, ka kira wai ƙasa Najeriya, jami'a ta farko a Kano aka kafa, Madabo. Ita ce jami'ar farko, 1400 da wajen 70 ko 1070 lokacin sarki. Kaga da jami'a wata jami'a Al-Azhar jami'a ce, masallaci ta fara. Alƙawari ma jami'a ce, daga masallaci ta fara. Sankore jami'a ce, daga masallaci ta fara. Madabo jami'a ce, daga masallaci ta fara. Amma alarammomi, gardawa, almajirai, kolawa da sauransu sun san ilimi, sun san komai, amma babu wata gada da za ta haɗa abinda mu muke yi abokance da kuma abinda su ya kamata. To shine muka fito da Ajamization of Knowledge. Muka dinga ɗauko duk wani tarihi na Kano daga Larabci aka juya shi zuwa Hausa kuma Warsu, saboda Warsu shi ne kaɗai script ɗin da Bahaushe ya fahimta, ya yarda da shi, bai yarda da haka. To da na fara wanda aka ce ai na tabu, ai kaza, ai kaza, ni ba ban ma a jamun ba, ban iya ba. To amma gani nake almajirai, alarammomi da sauran jama'a su ya kamata su sani. To gashi nan yanzu ana ta dai an yi mun yi document wajen kusan fiye da 20 na tarihi. Duk wani tarihin Kano an fito da shi a Hausa Warsu, kuma an watsa shi a intanet kyauta saboda mutane su gani. Saboda haka idan an zo Wiki Hausa, ba wai akan boko kaɗai za mu tsaya ba. A'a, za mu ga ta kaka za mu sarrafa wannan abun bokon ya zama to cewa kowa da kowa zai iya fahimtar wannan abu. Ma abu ne wanda yake buƙatar jajircewa. Kuma magana ta gaskiya, dole sai an samu mutanen da za su zauna su gyara. Mun yi magana da Malam Ibrahim akan wannan, muka ga wahalar da muka sha a lokacin da muke Kano Online, kowa ya yi banza da mu. Saboda yanzu kai magana da mutum ce, wallahi ka gane garin ne, ka gane to abubuwa da sun ɗan tsaya haka. Idan kai researcher ne, ba ka buƙatar ka ce wani abubuwa sun zo sun tsaya. Dama da research ɗinka ake. To saboda haka idan muka ce muna da Wiki Hausa, yana nufin cewa za mu ɗauko duk wani abu ingantacce akan Hausa, ko da Hausa aka yi, ko da Larabci aka yi, ko da Turanci aka yi, in dai ya yi magana Hausa. Wiki Hausa ba wai yana nufin yaren Hausa ba, yana nufin al'ummar Hausawa da kuma rayuwar. Saboda da Turawa ne suke zuwa suke wannan bincike-bincike. Amma da harkar Boko Haram waye waye ta zo, sai suka tsorata, sai suka daina zuwa. To daina zuwa su sai babu kuma courage. Da yake kuma su Allah ya ba su wato son su zuciya. Sai da suka daina zuwa suka ga mu muna yi, sai kuma mu muka zama musu kamar hanyar sanin abin da ke faruwa. Yanzu haka wata mai zuwa zan tafi China akan wai dangantakar Chinawa da Hausawa. Babu, amma dai so suke dai a zakulo wata 'yar gada. Yawwa, a samu wata 'yar gada wanda za a, to mu gwada ma gadar muke nema. Da ba China ya zo yana bincike akan Kantin Kwari, wanda mu mu yi binciken akan Kantin Kano, mu je mu kai musu. To wannan shine mahimmancin Wiki Hausa. Kuma insha Allah ba mu fara don mu tsaya. Saboda haka za mu ci gaba da taimakawa da tallafawa, duk da dai mun san cewa colleagues ɗinmu suna da ba su da sha'awa, amma yanzu ba ma ma buƙatar su. Akwai yara zarata, zafafa, ko 'yan TikTok ne, ko 'yan Facebook ne, ko 'yan waye, to da su za mu yi aiki.